Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Darasi a Hikimance, wanda yake zuwa muku daga tashar Asra 24 TV, inda kuke tare da ni Rahma Kabir Ibrahim. A yau maudu'in namu zai tattauna ne akan kyautatawa iyaye.
Darasi, darasi, darasi a hikimance. Darasi, darasi, darasi a hikimance.
Salma yarinya ce da iyayenta suka kasance tsofaffi. Saboda rashin isasshen lokaci, ta ɗauke su zuwa gidan marayu don ta guji kula da su. Bayan wani kwanaki, ta je gidan marayun ta ga yadda suke cikin baƙin ciki da rashin kula. Wannan ya sa ta ji nadama, ta dawo da su gida ta fara kula da su sosai. A sakamakon haka ta samu albarka mai yawa a rayuwarta.
Labarin rayuwa mai darasi a hikimance.
Darasin da ke cikin wannan labarin, kyautata wa iyaye na kawo albarka, kuma jin daɗinsu yana da mahimmanci. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Ku biyo mu a shiri na gaba. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode.
Darasi, darasi, darasi a hikimance. Darasi, darasi, darasi a hikimance.